Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 31. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Guduwa mutane suka fara ƙoƙarin yi, masu ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na yi. Mommy, Annur ya faɗa, wanda ya ƙame a tsaye. Da gudu Amra ta je ta rungume ta, tare da sakin wani irin kuka mai ban tausayi. Mommy na, dama baki mutu ba? Mommy na, daman kina nan kika bar ni nake ta kukan rashin ki. Nurain ma zuwa yayi ya rungume ta. Sai a lokacin aka kula Daddy da Afra sun suma. Da sauri aka yi kan Daddy da Afra, ruwa aka ɗauko ana yayyafa musu. Sai da suka ɗau ɗan lokaci sannan suka dawo cikin nutsuwarsu. Yana buɗe ido a hankali ya furta, "Khadija, kina ina matata? Dan Allah ku faɗa min, mafarki nake ba Khadija na ba ne. Da na binne ta da hannuna sai a nan ba. Please ku taimaka ku faɗa min, kun ji? Ka tashi mijina, ni ce dai matarka Khadija. Ka tashi kaji mijina." Ina, wallahi ba ke bace Khadija. Ban taɓa jin an yi haka ba, ta yaya haka za ta faru? Ka yi haƙuri, za mu warware maka komai yanda ya faru. Mommy? Aunty Dija, dama baki mutu ba, dama kina raye? Mommy, ko dai ke aljana ce? Ku fitar min da ni daga duhu. Dija ta fara magana. Assalamu alaikum. Mamaki ne ya ƙara kama gaba ɗaya family ɗin su Afra. Dan sai a lokacin suka kula Dija, Khadija suka furta kusan a tare. Dama kina raye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rana ce muke gani haka, Dija? Dija basarwa ta yi da irin tashin hankalin da ta ga mutane sun shiga na ganinta. Ta fara bayani kamar haka. Kamar yadda kuka gani, mun sa ku a shakku, mun sa ku a ruɗani, sannan mun sa ku a sarƙaƙiya tare da rikicewa, amma zan muku bayanin komai idan kuka yi haƙuri. Amma kafin komai ina so ku yi haƙuri ku karɓi ruwan da aka shirya muku da abincin walima ku ci, sannan na yi muku bayanin komai. Kun ji ƴan uwana? Kamar wadda ta asirce su haka suka fara ɗaukan drinks ɗin da aka jera akan table suna sha. Ta ɗauki tsawon lokaci sannan ta fara magana. Kamar yadda kuka sani, sunana Khadija, ni ɗin ce dai da kuke tunani ni ce ko ba ni ba ce. Khadija, wannan ƴar uwata ce Khadija, matar gidan nan, maman su Afra da kuke tunanin ta rasu. To a zahirin gaskiya ba mutuwa ta yi ba. Ku yi haƙuri ku kwantar da hankalinku, sannan kar ku tsorata. A yanzu za mu yi muku bayanin komai abin da ya faru gaba ɗaya. Ni ma da kuke tunanin na ɓata, wasu suke tunanin na rasu, ciki har da momina da dad ɗina. Zan fara daga kaina sannan na bawa ƴar uwata kuma jini na ta faɗa muku yadda aka kuka ganta a raye. Bayan mun gama shari'a a kotu, kotu ta wanke zargi daga kaina. Ta tabbatar ba ni ce na yi kisan ba. Mutane da yawa sun ƙi yarda da hakan, ciki kuwa har da mother in law ɗina, maman mijina. Ta sha alwashin cewa muddin tana raye wallahi sai ta saka an kashe ni, tunda kotu ta ƙi yanke min hukuncin gaskiya. Hakan ya sa na tsorata da jin furucinta, wanda ta ce min ko da ban mutu ba sai ta saka ni a damuwar da murmushi ma ba zan ƙara yi ba, ballantana dariya. Ban san dalili ba, haka kawai na ji bana sha'awar zama a Abuja. Hakan ya sa ko kayana ban ɗauka ba, ballantana wani abun amfani. Na taho na dawo nan Kano, ban san kowa ba, bani da kowa sai Khadija kaɗai. Ita kuma ban da numbanta kuma ban san gidanta ba. Hakan ya sa na je bakin wani kamfani na zauna, na daɗe a zaune, ga gajiya ga yunwa ga ƙishirwa suna damuna. Tun a lokacin na zauna da na zauna. Akwai wata mata da ta zo wucewa ta ganni a zaune. Da yamma da ta fito ta tashi daga aiki ta ƙara ganina. Bakin sai ta fito daga motanta ta ƙaraso inda nake ta tambaye ni lafiya ta ganni a nan tun da safe. Yanzu ma ta ƙara ganina. Girgiza mata kai ne sai kuma na fara kukan da ban shirya masa ba. Hakan yasa ta ji tausayi na ta kama hannuna muka tafi motarta. Muna gama mu ma muna shiga ta ja sai da muka je gidanta. Ta sa aka kawo min abinci da ruwa mai sanyi. Na ci, na sha, na ƙoshi, sannan ta kira ni ta ce na faɗa mata me yake damuna. Ban ɓoye mata ba, na faɗa mata komai da komai.
Ta tausaya min sosai saboda irin abubuwan da suka faru. Ta roƙe ni da na yi haƙuri na zauna a wajenta kar na tafi inda ban sani ba, har Allah ya sa na ga 'yar uwata, wato Khadija. Na amince da ita, na ji daɗin zama da Hajiya Na'ima sosai. Ita ce wadda muka zo tare saboda tana kyautata min sosai, ba ta son ɓacin raina ko kaɗan, tana son farin ciki na. Wata rana mun fita anguwa da ni da ita. To dama tun da na dawo Kano, na canza yanayin dressing ɗina, nake wannan shigar kamar ta mahaukata, saboda ina tsoron kar in-law ɗina ta gano ina nan. Muna cikin tafiya sai muka ga wata mota ta ƙwace wa wata mata a ciki, da ƙyar ta saita kanta. Da ƙyar ta saita kanta ta koma gefen titi ta yi parking. Hakan ya sa mu ma muka yi parking, ganin matar cikin motar bata fita ba, kuma bata fito ba. Muna ƙarasawa muka ɗan bubbuga mata gilas, da ƙyar ta iya saukewa. Abin tausayi, tana wani irin kuka mai ban tausayi. Hakan ya sa muka yi tunanin ko ta ji ciwo ne. Hajiya ta ce mata, "Baiwar Allah, me yake faruwa?" Ɗagowa sai dan ganin su waye suke mata, sai muka haɗa ido. Gabana ne ya yanke faɗi. "Khadija?" "Na'am." "Khadija, dama ke ce?" Da sauri na zagaya na zauna a kusa da ita tare da tambayar ta abin da yake damunta. Nan ta kwashe abin da yake damunta ta faɗa min, wanda sirrinta ne tsakaninta da mijinta. Ba sai na faɗa muku ba. Na tausaya mata sosai, hakan ya sa muka wuce gidan Hajiya Na'ima tare da Na'ima ta tambaye ni ya aka ta ganni a nan, na kwashe komai na faɗa mata. Mun daɗe muna kuka, daga ƙarshe ta yi min sallama ta tafi, akan za ta ƙara dawowa. Ta zazzo yayi kamar sau uku. Wata rana sai gata ta zo hankalinta a tashe, tana kuka sosai, ta faɗa min cewa za ta kashe kanta ta huta. Ni da Hajiya Na'ima muka tambaye ta dalili, ta faɗa mana, mun tausaya mata sosai, amma sai muka kwantar mata da hankali akan ta yi haƙuri. Idan ta kashe kanta za ta mutu kafira. Ta ce ta yadda ba za ta kashe kanta ba, amma za ta yi mutuwar ƙarya. Nan ma muka tambaye ta ta yaya, ta ce za ta haɗa baki da doctor ne, idan ya yarda sai ta biya shi. Mun yi ƙoƙarin dakatar da ita, amma ta ce sai ta yi. Haka ta je ta samu dakta ɗinsu, ta sha wahalar sosai kafin ya amince. Sai da ta dinga roƙonsa tare da faɗa masa dalilanta sannan ya yarda. A lokacin da ciwon ta ya tashi aka kai ta asibiti, ba mutuwa ta yi ba. Allura aka mata mai ƙarfin gaske, wadda har ta kai ga an je an binne ta. Bayan an binne ta da one hour, doctor da wasu wanda suka san al'amarin suka je suka ciro ta, suka kawo ta gidan Hajiya Na'ima. Amma me, a nan kuma ta fara sabuwar jinya. Tunda ta dawo bata magana, sai tayi ta kallon mutum. A nan doctor ya nuna mana illar abin da muka biye mata aka aikata. Haka dai ake ta addu'a. To ana haka sai Affan, daɗin su Afra, ya fara neman mai aikin da zai dinga kula da yaransa. Dama kuma mun tsara hakan. Sai Hajiya ta bincika ta je wurin matar take kai ma 'yan ofis ɗinsu masu aiki. Ta je ta same ta, ta yi mata bayani na da ta kuma yarda. Shine na je gidan a matsayin mai aiki. Tunda na fara aiki a gidan, a kullum sai na ɗauko bidiyo ɗin su Afra, duk yawancin abubuwan da suke yi na kai mata. A hankali a hankali sai ta fara magana. A nan ta dinga faɗa min wasu abubuwan da zan dinga yi da zai dawo da tunanin Affan kanta, ya dinga jin dama tana raye. Musamman da na kai mata labarin sun rabu da Zubi, wanda duk akan ta abubuwan nan suka dinga faruwa. Ranar da na sanar da ita ɓatan su Afra, a ranar ta shiga damuwa, don ko bacci bata yi ba. Ta ce ita ce ta sa ni na kira Fauziya na sanar mata, saboda ta san ita kaɗai ce za ta sanar da Baba. Haka dai abubuwa suka dinga faruwa. Wannan shine ainihin abin da ya faru. Ku yi haƙuri da wasa da hankali da muka yi muku, ku tsayar da zuciyoyinku. Sannan maganar aure ma da muka yi duk shiri ne. Na yi haka ne saboda shirin dawowar ta gidanta, kuma cikin 'ya'yanta. Yanzu murna za ta koma ta dawowar uwar 'ya'ya cikin 'ya'yanta, matar gida wajen mai gidanta, 'yar uwa cikin 'yan uwanta. Miƙa wa MC ɗin ta yi, Afra, Amra, Nurain, Annur, Dadi, Fauziya. Gaba ɗaya zuwa suka yi suka rungume Momi tare da sakin wani irin kuka mai ban tausayi. Ita ma kuka ta fashe da shi. Dadi durƙushewa ya gwiwoyinsa a ƙasa ya fara magana yana kuka. "Khadija, gani a durƙushe a gabanki ina mai neman gafaranki akan dukkan abubuwan da na aikata miki. Wallahi na aikata babban kuskure a rayuwata, kuma ni ne silar faruwar komai. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Wallahi nan gaba ba zan ƙara aikata makamancin abubuwan da na yi miki ba. Ki gafarce ni dan Allah, kin ji?" Kama hannunsa ta ita ma tana kuka ta miƙar da shi tsaye. "Na yafe maka, mijina.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Rungume ta yi tsam a jikinsa tare da rufe idonsa. Wani irin ƙaunar matarsa da tausayinta ya ji sun ƙara ninkuwa a cikin zuciyarsa. Mutanen wajen in banda hawaye babu abin da suke tsiyayarwa. Da ƙyar ta yi ƙoƙari ta ɓamɓare shi daga jikinta, sannan ta zauna, kowa ya fara zuwa suna ƙara gaisawa. Khadija ta karɓi mic ɗin ta ce, kowa ya yi haƙuri ya zauna, za a yi serving abinci, a daina kuka. Haka yasa kowa ya koma seat ɗinsa ya zauna. Serving abinci aka fara yi ana ci, ba su gama ba sai da aka kira sallar magariba sannan suka tashi. To, masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai mun haɗu a littafi na 32.